Adil.
Bismillah. Bismillah Rahman rahim. Wa hazul imamil adili, karɓar sarki wanda yake adali ya karɓi zakka daga mai dukiya, ya nubu anu, ya tsaya matsayinsa, shikenan ba sai ya fitar ba. Idan sarki ko hukuma wadda take adala ta karɓi zakka daga wanda zakka ta hau kansa, to shikenan ba sai shi wanda zakka ta hau kansa ya sake fitarwa ba.
Wa ghairihi.
Karɓar wanda wani sarki adali, To idan ya zamo da ya karɓa ɗin ya sarrafa ta inda aka ce a sarrafa, Ta isarwa da mai dukiya.
In sarrafa fi wujuhiha. ajza'athu. Wa illa.
Idan ko shi da ya karɓa bai sarrafa ta inda aka ce a sarrafa ba, Ya zamo dole sai mai dukiyar ya sake fidda zakka.
lazimathu li'adatu.
Shi yasa aka ce shi wanda yake sarki adali in ya karɓi zakka, ko da da ya tashi rabawa an samu kuskure, to wannan bai shafi mai dukiya ba, mai dukiya ya fita ya yi. Amma idan sarki da ba adali ba ne ya karɓi zakka, to wannan sai in ya raba daidai shine ta isarwa mai dukiya. Amma in ya zama an samu kuskure wajen rabawa, to bata isar ba.
Wa kharujul waliyu an
Wa yukhrijul wali, wali ne ke fidda zakka dukiya daga yaro, yaro ƙarami. A masabar Malikawa da Shafi'awa, yaro ko yau aka haife shi da ya zama yana da dukiya, to in dukiyar ta shekara wajibi a fitar masa zakka, saboda hadisai daban-daban kamar hadisin Aisha ta ji rufi amwali la ta mali la ta kula har zakatu, ku ringa kasuwanci a dukiyar marayu dan kada zakka ta tafi da dukiya. Shi yasa mu a wajen mu ja'a ita zakka min khidabil war'i la min khidabil takalifi.
Na'am.
Shi yasa take wajaba a dukiyar yaro ƙarami, take wajaba a dukiyar mahaukaci. Ko mahaukaci ne ya mallaki dukiya da za a fitarwa da zakka, to dole a fitar mata da zakka. To amma a irin nan waye zai fitar da zakka? Aka ce waliyin yaron ne zai fitar masa da zakka, ko waliyin mahaukacin ne zai fitar masa da zakka.
Wal majnuni.
A shine ko mahaukaci.
Wa yuzu ahadun naqadaini an al-akhar.
Da a ce mutum yana da zinare ya lissafa, to ya iya fidda zakkar zinarin nan nasa a azurfa. Hakanan yana da azurfa ya iya fidda zakka azurfa tasa da dinari. Shine wayu jzi'u ahadun naqadaini, ɗaya daga cikin karafan nan guda biyu su ne zinare ko azurfa, yana wadatarwa, yana isarwa anil ahad daga ɗayan.
Bi qimatihi.
Amma fa a nan dole kima za a duba, ba wai gwargwaro za a duba ba. Shi yasa yanzu misali da a ce yana da dinari 40, dinari 40 ɗin nan sai ya shekara, to sai zamo shi yana son ya fidda zakar a darahimai, sai zamo a sannan yadda ake sarrafawa duk dinari ɗaya dirhami 12 ne. To shi yasa a dole sai ya ba da dirhamai 12 a matsayin zakkar wannan dinaran nasa guda 40. Ba ya ce yo ai dinarai 40 a babin zakka daidai suke da dirhamai a 400 ba, a ce ai shi kenan sai ya ba da dirhami 10. A'a, bai isa masa ba, sai ya ba da dirhami 12, tunda dai a sannan haka ake musayar.
No.
Ma lam tanqus an qadar wajibi.
Amma fa inda ake cewa a dubi kimar matuƙar bata ta waya daga gwargwadon abin da yake wajibi ba. Amma da zai zama yana da dinarin nan 40 suka shekara, yana nufin ya fita musu da zakka a dirhamai, sai ya zama a sannan ma ai yanda ake sarrafawa dirhami 8 daidai suke da dinari 1. To yanzu ba a ce ya ba da dirhami 8 ba a matsayin zakar dinarin nan 40, wanda an san a dinaran ne zai ba da dinari 1 ne. To amma yanzu da zai bayar a dirham a wa a dinari 1 kuma an ce daidai yake a sannan da dirhami 8. To ya ba da dirhami 8 bai isar masa ba, dole sai ya ba da dirhami 10.
Wa man ibta'a bi nisabin.
Wanda ya sai wani abu da nisabi Bayan nisabin ya shekara, Amma kafin ya fitar masa da zakka, Sai ya zama abin nan da ya siya ya sami riba,
ba'da haulihi. wa qabla tazkiyatihi. farabiha minhu. zakkahu lil awwali.
To zai fitar ma asalin kuɗin nasa zakka ga shekara ta farko.
Wa zakkahu ma lil hawl thani.
Sai kuma ya haɗa gaba ɗaya ya fitar masa da zakka ga shekara ta biyu. Yanzu misali yana da miliyan 2, ana cewa kamar miliyan 2 ai ta kai nisabi ko da a lissafin zinari a yanzu ne ko? To miliyan 2 nan tasa ta shekara, Bai fitar mata da zakka ba, sai ya ɗauka ya sai wani abu, sa misalan a shinkafa ya siya, a sa turame ne ya siya na atamfa, sai ya siyar, ya zamo ya siyar da wannan turaman miliyan 2.5. Kaga ya samu ribar rabin miliyan kenan a ciki ko? Amma ya zamo masalan kafin a siyar din har shekara ta zo ta dawo, ya siyar da su miliyan 2.5. To yanzu zai fitarwa da miliyan zakkash a shekara ta farko, sai ya fitar zakkan miliyan 2 ɗin nan, sai ya fitar musu da zakka a shekara ta farko. Sannan kuma sai ya ɗebe zakkar da ya fitar a ga shekara ta biyu, ya fitar zakkar miliyan 2.5 banda zakkar da ya fitar a ga shekara ta farko. Shi yasa zakka biyu kenan zai fitar. Illa juz'a zakatin nisabi, sai ko ɓangaren zakkan nisabi.
إلا جزء زكاة النساب. إلا أن يكون له أرض يساويه.
Sai fa in ya zama yana da urura wanda ta yi daidai da wannan abin da ya fitar ɗin a matsayin zakkar na shekara ta farko. To yanzu shekara ta biyu sai ya fitar da duk kuɗin da suke hannunsa gaba ɗaya zakka, ba zai ware wani abu ba.
وتضم أولى الفائدتين إلى الثانية.
Ana tara ta farko daga fa'idoji biyu zuwa ta biyu.
كانت نصابا
Daidai ta kasance nisabi ita ta biyun,
أو أكملته.
ko ta cika nisabi. A nan dole a yi bayani me malamai suke kira fa'ida a babin zakka.
نعم.
A babin zakka in an ce fa'ida shine abin da mutum ya samu ba daga dukiya ba. Me ake nufi da wannan? Kamar aka ba shi kyauta ko kuma ya gada. Gado ba jari kake sawa don ka samu ba. Cewa ake kawai wani naka wanda ka cancanci ka ci gadonsa ya mutu sai a ɗauka a baka. Kamar irin wannan sunan ta fa'ida.
مم.
Sunan wannan fa'ida, ko kuma a ɗauki kyauta a baka, to wannan sunansa fa'ida.
Na'am.
Ko kuma abin da yake ya samu daga dukiyar da ba zakka a kanta. Ina misali, kamar mutum yana da gidaje na haya, sai ya karɓi kuɗin haya na wannan. Misalin ya karɓa a watan Rajab. Sa abin da ya karɓa a watan Rajab ɗin bai fi 500,000 ba. To amma watan Muharram na zuwa sai ya sake karɓar wani kuɗin haya wanda su kuma ya kai miliyan 2.
No.
To yanzu za a ɗauko wancan na rabin miliyan ɗin da ya karɓa a Rajab a haɗa da wannan wanda ya karɓa a Muharram.
مم.
In Muharram ya kewayo sai ya haɗa duk ya fitar musu da zakka.
No.
Yawwa, inda yake na biyun ya kai nisabi kenan, au akmalatu, ko a ce ma ta biyun ta cika nisabin ne. To duk sai a haɗa ta farkon da ta biyu.
إن كانت الأولى.
A idan ya zamo ta farkon nisaban ta kai nisabi, kamar daman a watan Rajab ɗin ya karɓi kamar miliyan 2, sa a ce miliyan 2 shine ƙarancin nisabin zakka. To a watan Rajab ɗin ya karɓi miliyan 2, a da watan Muharram ma ya zo ya sake karɓar kuɗin wasu haya, wata hayar miliyan 2. To istaqallat bi hauliha, kowace a ciki sai ya fita mata zakka daidai shekarar ta.
مم.
Ita wannan Rajab ɗin idan Rajab ya kewayo sai ya fita mata da zakka.
مم.
Ita wadda take Muharram ya karɓa a Muharram, in Muharram ya kewayo sai ya fita mata da zakka.
أو كل النصاب.
A ko ya zama kowace nisabi ce, idan ta farkon ita kaɗai ta kai nisabi to ba zai haɗa ta da ta biyu ba. In wata ya zo da ya karɓe ta sai ya fita mata da zakka. Sannan kuma wannan ƙarin da ya samu a wannan ta biyun shi ma in watan ya zo sai ya fita masa zakka. Kamar misali ya karɓi miliyan 2 a watan Rajab, da Muharram ya zo sai ya karɓi rabin miliyan. To yanzu wanda ya karɓa a watan Muharram ɗin nan, watan Rajab ɗin nan miliyan 2, watan Rajab na kewayowa sai ya fita masa da zakka. Wannan kuma rabin miliyan da ya karɓa a watan Muharram, Muharram ya zo sai ya fita ma da rabin miliyan ɗin nan zakka. Ko kuma ya zama a'a, kowanne ma daga Muharram, wanda ya karɓa a Rajab ɗin da wanda ya karɓa a Muharram ɗin, dukkaninsu sun kai nisabin zakka. Kamar misali a ce ai sun kai miliyan 2 biyu, to istaqallat bi hauliha, sai ta zauna a shekararta, ba za a ce za a haɗa su ba.
مم.
Wanda ya karɓa a watan Rajab, Rajab ya kewayo sai ya fita mata zakka.
مم.
Wanda ya karɓa a watan Muharram, in Muharram ya kewayo sai ya fitar musu da zakka. To alhamda sai mu tashi wa mama kasa dainuhu a hawala.
Na'am.
Ya.
Misali kamar gidan haya dama. Amma dama sai shekara ake karɓar kuɗin zakka, ake karɓar kuɗin haya.
Eh. Eh.
Ba izina da cewa gidan ya shekara da suna ajiye sai an sake shekara.
A ai daga sanda aka mallaki kuɗin, yauwa, yanzu dan an biya ka a kuɗin haya alhali ba a zauna ba, sun zama naka. Wani abu ya faru ba cewa za a yi kamar ba, ai ka ga baka mallaka ba, amma sai sanda aka zauna shekarar sun zamo naka.
نعم. نعم.
Yauwa, sannan ne suka zamo naka. Yauwa, to shi yasa idan daman an biya ka ma kafin a zauna, to daman ka tabbatar sai an zauna din suka zamo naka.
نعم.
Yauwa, sai an gama zama wannan madda suka zamo naka.
Na'am.
To kuma daga sannan ne za a ce a fuskanci shekara. Yauwa, sannan ne za a ce a fuskanci shekara.
Idan an zauna an fara karɓa, saboda haka in an je shekara ta aka karɓa sai a biya kuɗi.
Yau idan
Misali da an zauna a ciki, misali kamar ya fi shekara ɗaya ma.
eh.
Da sanda aka karɓi kuɗin hayar in suka misali sai a biya shekara.
Haka ana dai duban cewa kuɗin hayan nan da aka karɓa na zaman da aka yi a baya ne. In na zaman da aka yi a baya ne, ai ka riga ka ci kuɗin.
نعم. نعم.
Amma idan an biya ne dan zaman da za a yi a nan gaba, ai kaga kuɗin ba su zamo naka ba sai fa an zauna wannan muddar da aka biya.
مم. مم.
Yau wato ana isinan haka ai a ciki.
Akwai biyan da ake in mutum ya biya a ce shi kenan, ya yi zaman ko bai zauna ba.
A to cewa ko ya zauna ko bai zauna ba, akwai ɓangaren da shari'a ba za ta yarda da shi ba.
Ya
نعم.
Idan ya zamo rashin, idan ya karɓa da niyyar zai zauna sai zama bai zauna ba, shi ne da gangan ya ƙi zama. To daman wannan ai ba laifin mai waje ba ne, ba laifin mai gida ba ne.
مم. نعم. مم.
Amma in ya zamo ai gidan ne wani abu ya faru a ciki wanda ba za ta yi a zauna ba, ai wannan ba dama, shari'a ba ta yarda a ce za a lissafa masa ba akan cewa ya zauna.
مم.
Yawwa, amma idan shi ne ya ƙi zama, ya karɓa amma ya ƙi zama, to kuma wannan ina ruwan mai gida, tunda dai gida a shirye yake da a zauna a cikinsa.
Na'am. To akramaka Allah, kamar irin da zuwan kuɗin kuma wasu mas'aloli suka biyo ta kansa aka kashe.
To shikenan, shikenan.
Ko sai sun shekara.
Ai in dai ba su shekara ba, ba magana zakka a cikinsu.
نعم.
Na'am.
In ya zamo ka karɓa ma aka yi wata 9 sai ka kashe, ba wani magana zakka a kai. A nan shari'a abin da take duba wanda wala Allah ba a gano ba shine shi kansa kashe kuɗin kamar ƙara motsa al'umma ne a wajen fusaku na samu.
Na'am. Na'am. Mm.
Yawwa, yanzu ta yiwu in ka karɓi miliyan 1 ka riƙe ta baka kashe ba, ka rage wasu da yawa mu'amala. Amma in ka kashe ta ka motsa kowa. Maɗinki da ka siyo yadi ka bayar a ɗinka ka taimaka masa, mai sai da zaren gare shi ka taimaka, a'a gini ka gyara shi ma ka taimaki magini, ka taimaki mai sai da kayan gini da sauransu.
مم.
Na'am.
Shi yasa ai wannan ɗin ma ai an motsa al'umma.
Na'am.
Yayin ya fi a ce ma ka riƙe sai lokacin zakka ka ce za ka fitar da zakka wajen motsa al'umma ko kawo samu a cikin al'umma.
نعم.
Na'am.
An fahimta?
Allah ƙara lafiya.